حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ya ce bari ma a muku misali. Yace afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata masa miyagun ayyukansa, fara'ahu har yana ganin wannan mugun aiki hasanan abu ne mai kyau. Za ka yi zai bari. Eh? Kamar huwa ya amalu salihati, yana daidai da mai aikata aikin ƙwarai. Mugun aiki ne, ko an masa ma wa'azi shi kama a banza kai. Sai su kaka dame shi. Yana ganin daidai ke bugawa. In ji Allah, in an kwatanta shi da mai aikin ƙwarai, kullum sallah, kullum azumi, kullum zakka, kullum aikin haji, kullum kyautata wa iyaye, kullum tsare dokoki, suna daidai da wancan. Allah misalin da yake nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Far'ahu wa fa inna Allah, lalle Allah fa yudillu man yasha'u, yana fadda wanda ya ga dama ya fadda shi. Yau akwai mai magana ne? Wa yahdi man yasha'u, kuma Allah yana shirya da wanda ya ga dama ya shirya da shi. Wannan ya ga ya hau aiki mai kyau yana, wannan kuma ya hau mummunan aiki ko a jikinsa. Haka duniyar ta kafa ɗan uwa musulmi. Wa yahdi man yasha. Yace ya rasulullahi, waɗanda suka maka tawaye, suka fanɗare maka, kuma suka ƙika, suka ƙaryata ka, suka ƙaryata littafinka, to a kansu fala tazhab nafsuka alaihim hasara, ai fala taqtul nafsuka alaihim hasara. Kar ka kashe kanka, kar ka kashe kanka don bakin cikin su sun ki imani, ka je ka halakar da kanka ya rasulullahi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace inna Allah alimun bima yasna'una, ai Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Kar ka tsammani ya ƙyale su. Yace mana gaba.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allahu Allah dai mai wannan magana, ku ji ni'imar da ya mana, yursilu riyaha, shi yake sa, allazi arsala riyaha, shi ne wanda ya aiko iska, ya aiko iskoki. Iskan da ya turo ta, fa tasiru sahaban, sai ta zo tana tafiyar da giragije, tana ciro su daga bigire ta kawo su wani bigire, tana tarawa, ta ɗauko wannan ta kawo ta tara, ta ɗauko wannan ta kawo ta tara, har ta haɗa giragizen nan abu ɗaya. Kuma ya ji an huro kaman, kaga Allah ya haɗa su, iskan nan ta haɗa su, sun zama rukaman, abu dunkulalle mai kauri baƙin irin sai walƙiya. Daga nan fataral wadaka ya karu min kila, daga nan za ku ga ruwa yana fitowa a tsakin su, ana sheka shi a kan bayan ƙasa. Ɗan uwa musulmi, to Yusuf Allah shi turo na iska fasiru sahaba, bayan ta taho da gidagidai sun barbari ruwa, an saki wannan Allah ya fasuqnahu ila baladin mayyit. Allah ya ce sai mu shayar da shi zuwa gari busheshe wanda rani ya kama ƙasar nan, iska na tashi, mu zo mu jike ta lif ta ko ina, tsirrai su fito da ba kwa ganin su da rani.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya san abin da yake bunne a ƙasar nan, sai an yi ruwa Allah ke tona asirin abun duk su fito waje. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sukuna ila baladin mayyit fa ayna ni bihi al-ardh, rayar da ƙasar nan ta rayu bihi da wannan ruwa din, ba da mautiha, bayan bushewar ta, shine mautiha, ba da yadda, bayan bushewar ta iska na shekawa. Inda da rani ka gani kan da damana ta in kaje sai ka samu ba ka ganin ƙasa. Yau ai dama akwai bayi a ƙasa. Yanzu Allah ya yi ruwa sun fito waje, da ba ka ganin su. To kazalika Allah ya ce kamar yadda na saki ruwa akan ƙasa ta jike, inda da ba ku ke ganin fili ba komi, abu ya fito, haka tukhrajuna, za a fito da ku daga kaburbura. Kazalika nushur, to haka tashi yake da za a fito da ku daga kabarin kiyama. Yanzu a wajen wannan akwai wanda ya san iyakan mutane? To.
Ran da tashin kiyama yanzu za su kamar yadda ciyayi suke fitowa. An ce an maimaita, an sake maimaita, an maimaita. Shi yasa Allah ya ce idan sun zo fitowa kal farashin ba wasu.
Gaskiya ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Kamar kwari a rami ɗaya an yi ruwan nan, dubi kwari da suke fitowa. Haka da ran kiyama haka za a fito. Su ma wanda suke ba da tarihi an maimaita, su ma wasu ma ba su san inda aka binne su ba. Kiyama ce za ta tono su kawai. Yadda ciyayin nan suke fitowa ta ko'ina, haka ƴaƴan Adamu za su riƙa fitowa daga kaburbura, in ji Allah. Wannan alama ta tashin kiyama. Yan uwa musulmi, lokaci yayi, abin da muka fassara da kuskure domin rashin sani, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai muka samu dace da ni da ko, Allah ya tara mu a cikin wannan lada. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan ɗan uwa musulmi. Muna roƙonka Allah, muna nanatawa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a wajen harkokinmu, ka amintar da mu a hanyoyin garinmu, wato daga gari zuwa gari. Allah ka sauka da albarka a wannan ƙasa, Allah ka sauka da walwala a wannan ƙasa, Allah ka samu zama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tana neman taimako fi sabilillah, tana da yara marayu.